كله هو المعتمد كبر ما له هو أبو محمد ومولى علي. يا نزل الأئمة 12، سود الحسنين خزى الباقر، زين العابدين علي بن علي، علي البركات شريف العلوي.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته من الطاهرين المعصومين المظلومين المكرمين. Yan uwa, barkanmu da wannan yammaci mai albarka da wannan
Ga kan yana tafiya live ba. Live.
Wacce take cike da farin ciki
Ba live ba, sai ya gama da editing da iya.
A wannan farfajiya mai albarka mai dogon tarihi.
Hawaye ne ba.
Yanzu yan uwa gabaki ɗaya muka gama jin wannan falala da matsayi daga bakin halifa
Me za ta haura S10 ba?
Na yar manzon Allah alaihi salatu wassalam.
A ta haura 200.
To amma mun waye gari a yau, duk abubuwan nan da halifa ya faɗa, inda za mu iya aiki da su kuma ka karkata saboda wannan dalilai da wannan matsayi, to kai kuma sai i zamanto cewa an saka a cikin wani tarko da wani tasko, ko a canja ma suna, ko a kyamace ka, ko a dinga jifanka, ko kuma a ganka ma raɓata da kai ɗin ita Fatima da halifa yake faɗa, yar manzon Allah. Kuma a nan wai wani hankalin zai duba da ilimi ya ce da kai kai ɓatacce ne, hujjar ɓatanka shi ne raɓata, in za ka bar ta kuma kai shi ne. To me dalili? Na farko, me abun abu ne yau duk wannan falalar ta yar manzon Allah, to kuma ko da baka san yadda ake ashar a duniya ba, da kayi riko da wannan za a ce da kai kai mai zagin sahabbai ne, kai kare da sahabban manzon Allah, kai abin kyama ne. Don haka ne ba za a iya baka aure ba ma, saboda sunan ka ɗan Shi'a. Menene dalilin shi'ancinka? Shine al'amarinka na faɗi wata Zahara ne, ko ita ce a barkoyinka, ko ita ce ka shugabantar da ita, ko kuma yin riko da mijinta wanda yake ɗan uwan manzon Allah ne kuma tagwansa ne. Idan na ce tagwai, sinuwar rasulu, wanda da shi da manzon Allah kamar tsaga kara aka yi, kasancewar haske ne guda ɗaya da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe su tun daga
Ɗayan za a bar. In aka bar ɗaya ko?
Me ya haifar da wannan shubha?
Kaga yi mana.
Me ya afkar da wannan wato virus din a cikin kwakwalen musulmi a yau, wanda za su fara tsanarka saboda Fatima yar manzon Allah musulmi da yan uwanka, yan layin, yan unguwa?
Ya yi sautin ina daidai can. Ya yi mata nisa.
Kuma su ma sallah suke, kuma sannan ba wai sun kasa sanin cewa fa yar manzon Allah ka riƙe ba. Yau kana da lasisi ka zama ba maliki, ka ce Imamu Maliku, Imamu na Maliku, ala mazhabi Imamu na Maliku, babu wani haufi a makarantar dare, a makarantar islami, a yi ka fito ka cika layin nan kana cewa kai dan mazhabar Malikiya ne, kai ba maliki ba. Manyan magabatan mu ma in kai wani abu za a ce an yi Malikawa ne, babu wani damuwa, babu wani matsala. Imamu na Maliku, ma'ana wannan Maliku dan Maliku ɗin nan da yake mai mazhabar Malikiya, ka yadda jagoran ka ne, kuma shi da fahimtar da yake da ita ya fahimta a cikin zaka bauta wa Allah. Shi ne ma'anar mazhaba. Zan bauta wa Allah da fahimtar da Maliku ya yi wa addini, shi ne kadai, shi ne malikanci. A'a, ni ba Shafi'i ne, Zan bauta wa Allah da Muhammad bin Idris Shafi'i ya yi wa addini. Ba mai ce min komai. Ni ba hannafe ne, zan bauta wa Allah da fahimtar da Abu Hanifa ya yi wa addini. Ni ba hanbali ne, zan bauta wa Allah da fahimtar da Ahmad dan Hanbali ya yi. Ko da kuwa fahimtar nan ta Ahmad dan Hanbali ba ta yi daidai da Maliku ba, in dai Hanbaliya nake yi, to ni zan bar abin da Maliku ya ce daidai ne in aiki da abin da Ahmad dan Hanbali ya yi. Tambayar wa'annan guda hudun 'ya'yan waye? Kuma waye koyar da su? Kuma daga ina suka samu stampin wannan ilimin da kai a yau kace ka yarda da abin da suka fahimta addini kan gane wasu za a koya Allah? Wane ne ya ba su stampin haka? Amsoshin tambayar su ne kamar haka. Su ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yan bayan Allah ne, salihai ne, musulmi ne na gari, sun yi karatu, sun yi ilimi, sun zama malamai. Shi kenan matsayinsu, sun zama mutanen kirki bayan Allah ne. Amma babu wasicin manzon Allah a kansu cewa za su zo al'umma ta ku bi su, babu. Sanda suka bayyana ne duniya ta gansu, ta ga kyakkyawan al'adunsu, ta ga riƙonsu da addini, suka yi ilimi, kuma ba wai cewa aka yi sun fi kowa ilimi a zamaninsu ba, babu. Duniya ce ta naɗa su, ta ce a Imamu Maliku, ba annabi ne ce wannan Imamu Maliku zai zo ba, ba kuma shi ba shi imamancin ba. Duniya ce ta ga cewa mutanen kirki ne, ta kira su imamai, kuma aka yadda. To shi manzon Allah da ya zo, har mutanen da suka zo bayan manzon Allah suna musulmi suna iya kiran wani imamu wane su ba shi imamanci. Shi manzon Allah ba wanda ya ba imamancin nan. Ai da babu kujerar imamanci a addinin musulunci, inda manzon Allah bai ajiye ta ba, wallahi ba isa ambaci Imam Maliku da Imam Maliku ba. Dama sai da akwai position, akwai kujera, an san da zamanta, kuma akwai wanda aka ba. Saboda haka musulmi suka cewa kujerar nan ba za su ɗauka su ɗora Imam Maliku a kai. Manzon Allah akwai wanda ya ɗora ko babu? Akwai. Manzon Allah da kake ganin zai tafi ba wannan al'umma ta saka zube bai sa mata tarko da nan da nan ba. Wayannan mutanen soyayyar nan tana da faɗi ma zaki sahabban manzo Allah suke, a'udhu billahi, ba ruwan mu da ku, mushrikai ne, ɗan iska ne ku, fasikai ne ku, ba zan gaisa da kai ba, ba zan magana da kai ba. Saboda me? Kai ne kake zagin sahabban annabi. Shikenan. Ina zagin sahabban annabi ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a shi an ci kenan. Yana yin shi an ci na zagin annabi, yana riko da na Fatima da 'ya'yan gidanta, kuma yana zagin sahabbai. Haka ne, gaskiya ne, yana yi, eh, yana yi, yana yi, eh, yana yi, yana yi, eh, yana yi. Amma kai goma ba ni ahli sunna ne, ni ba na yi, ina tare da su ban annabi, su Ababakar wa Umar wa Usman wa ina riƙe da su. Duk kuma wanda baya son sahabban annabi, ni ba ruwa da shi. Magana ka gaskiya ne.
Dalla dalla.
To tun da zagin sahabbai da yan shi'a suke sun zama kafirai, to kuma wanda ya zage wanda yake gaba da sahabi fa, wanda ya fi sahabi, mun san dai matsayin sahabban ai yana da limit. Ko an ce sahabban annabi ba shi da limit ne? Sahabban annabi yana da limit ai. Ai sahabban annabi bai kai annabi ba. Kuma ba ka ganin abin da suke faɗa akan Nana Aisha? Ba su da kyakkyawan ƙuduri, suna zagin Nana Aisha, suna rashin kunya a kanta. To Nana Aisha ce kawai ko, amma matan annabi ita kaɗai ce matan manzon Allah? Matan annabi sun kai 9 ko 11. Dan Allah, dan annabi, kana da wani hujja da kake taɓa duk wanda za a ce dan shi'a ya zagi wata a cikin matan manzon Allah, musamman in akwai zagin muke faɗa? Nana Aisha ake ta faɗa ko? Me isa ba a kawo ruwayar ɗan shi'a sun zagi Nana Hafsa, Nana Mariya Qibtiyya? A kawo ruwayar da suka zagi Nana Mariya. Me isa babu ruwayar sun zagi Ummu Salama? Kullum a maganar Nana Aisha ake, ko ba ce farkon matan manzon Allah ba? Me isa ba a kawo ruwayar sun zagi Zainabu binti Jahsh? Me isa ba a taɓa kawo sun zagi Ramlatu ba? Me isa ba a kawo sun zagi Maimuna ba, matar manzon Allah?
Me magana kullum aka suna na Aisha kawai suke zagi? To idan ya tabbata sun zagi na Aisha, tsinannu ne. To amma kuma wanda ido muna na Amina ta ya zage ta babar manzon Allah, shi kuma bai
Tsinanne ne.
To wannan kuma fa ba yan Shi'a bane. Ko ahli sunna da kuke zagi yan Shi'a, da kuke ko yan sunna ne, ko dan sunna ko dan ahli sunna, kai ne fa kake da karatu da imani cewa yar wuta ce. Karewa zagi ma kenan. Kai ba abun kana na Aminatu mushrika ce, najasa ce. Wanda ya ce da babar manzon Allah najasa da wanda aka kama shi duk ya zagi na Aisha matar manzon Allah, wane ne tsinanne gaba da kowanne? Waye annabi zai fara fashe shi? Zagin na Aminatu ka kasa mai da shi zagi.
Wallahi haka ne.
Ya aka kai shiru kake mu'amala da malaman da suke iya zagin na Amina, kuma kai yadda kai mutanen kirki ne? Me yasa wannan tsaron da kuke wa 'yan Shi'a da zargin suna zagin na Aisha, me yasa ba ku yi malaman ku ba akan zagin na Amina? Idan kuna kallon da jaki ko sai yake mun faɗa, mun ƙara faɗa, 'yan wuta ne. Sai mun faɗa na lallai iyayen shugaba manzon Allah 'yan wuta ne, mushrikai ne. Innamal mushrikuna najisun, in ji Allah, hakika mushrikai najasa ne. To imanin ku wanda ba kuke ganin ba ruku da na faɗa ba, ku ba yan Shi'a bane, ko ku yan Shi'a saboda zagin matar manzon Allah da sahabban annabi. Babu ƙarya kake ka samu wani hadisi da Imam Jafar Sadiq, ɗan Imam Muhammad, ɗan Imam Ali Zain al-Abidin, ɗan Imam Hussein, ɗan Nana Fatima ƴar manzon Allah, da zai buɗe baki ce maka an rawaito cewa ya rawaito shi Imam Jafar Sadiq cewa Nana Amina ta wuta ce. Aka san haka ne. Malamai na kirki irin su Imam Suyuti ma'abocin Jalalaini su suka yi dambarwa, amma ga Dr. Jaki cewa yake zagin Imam Suyuti, yana cewa dan bid'a akan kawai yayi itikadi cewa iyayen annabi bayan wuta bane. Dan me zai littafi? Shi yake kira cewa dukkanin hujjojin Imam Suyuti al-hujjajul wahiya ne, hujjojin banza ne da wani. Mun faɗa, mun tabbatar, mun ƙara faɗa, lallai iyayen sai wuta sai me haka da Jaki ke faɗa. Wa'annan kuma su ne ulama sunna. In an rawaito maka an ce wannan sunnan banza ce, sunnan wofi, ka dinga tunanin to wace sunna ce? Kai daga jin a cikin wani tafiya an ce da kai iyayen annabi babarsa ɗan wuta ce, babansa kuma ɗan wuta ne, kai ka kasa an gama karewa. To wannan amsa kenan akan maganar Nana Aisha cewar a guji shi'anci saboda ana cewa wani akwai wanda suke zagi Nana Aisha. To duk ahli sunna gaba ɗaya ba wanda ba sa zagi Nana Aisha da wannan hadisin. Zagi ne mabayyani kuma ya fi cutar da annabi. Kuma ko kai jaki ne ka san dai zagin babarsa, kai idan ka ce ma manzan Allah zai haɗa zagin babarsa da zagin matarsa, ka ma rena manzan Allah. Kai yanzu ka haɗa zagin babarka da matarka, da ba a zagi babarka da zagi matarka, za ka haɗa? Dukkan su guda biyu ba daidai ba ne. In har wani zai iya zagin Nana Aisha, to ba kan daidai yake ba, akan bata yake. Amma wannan rashin daidai da bata bai kai bata da lalacewar Nana Aminatu ba.